Masu kallon wannan channel ɗin nawa, ina muku barka da wannan lokaci. Wannan bidiyo shine na uku a cikin jerin bidiyoyi da na ce zan kawo muku mai suna yadda zan zama ɗan crypto. Kuma wannan bidiyon zan yi shi ne akan Binance. In ba ku manta ba, a bidiyon da na gabatar na biyu na tsaya ne a wajen da nuna muku yadda za ku saka bank account ɗinku da kuma namban wayanku. To a wannan bidiyon kuma zan nuna maka yadda za ka saka kuɗi a cikin Binance ɗinka. Hanyoyin saka kuɗi a cikin Binance hanyoyi guda uku ne. Na farko shine hanyar P2P, wanda kusan da shi ma muke amfani yanzu kowa. Sai kuma hanya na biyu, daga abokinka ya turo ma daga Binance ɗinsa zuwa Binance ɗinka, ko kuma daga wani exchanger zuwa cikin Binance ɗinka. Sai kuma hanya na uku shine wanda zaka sayi dala da katinka. Kai amfani da ATM card ɗinka, Visa card ko Mastercard ka siya. Duk da ma yanzu ba kowane kati ne yake yi ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni a cikin bidiyon nan domin in nuna muku waɗannan abubuwan da in gaya muku a halin yanzu. Da farko, in ka tabbatar kai ɗan koyo ne akan harkan crypto kuma kana so ka koya ɗin da gaske, to da buƙatar ka kalli bidiyon da na yi na ɗaya da kuma na biyu. Sannan ka min magana ta private domin na saving ɗin number ka kake ganin status ina, ka kasance dai muna tare da kai domin harkan crypto da zan ke nuna mana ba wai a iya Binance zai tsaya ba. Na faro abin ne tun daga farko domin wayanda in ke koyar da ku ku ji daɗin iya amfani da abubuwan harkan crypto ɗin nan. Yanzu bara na nuna muku ta yadda za ka saka kuɗi a cikin Binance ɗinka ta hanyar P2P. Da farko, in ka shiga wajen da aka rubuta maka P2P ɗin nan, za ka ga ya tsaya maka yana kan USDT ne, kuma yana kan buy kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ka nan wajen da aka sa maka filter, sai ka shiga. A farko nan wajen sai ka saka dalar na adadin nawa kake so ka siya. Sannan kar ku manta, in trading za ka yi, kar ka sai dala ƙasa da 10, domin in ka sai ƙasa da 10 ba za ta yi maka aiki ba. Inda so samu ne ka siya daga 11 i sama. To sai ka rubuta adadin amount ɗin da kake so za ka sai dala da shi a nan. Sai ka zo nan wajen sai ka saka bank transfer. Ku kula, akwai instant, akwai bank transfer. To bank transfer ɗin za ka taɓa. Sai kai ƙasa nan sai ka saka shi a Najeriya, duk da in ka bar shi a all ɗin ma ba matsala ba ne, amma ka sa shi a Najeriya. Sai ka zo ka ƙasa nan wajen da aka saka maka merchant show ads kamar yadda kuke gani. Bambancin saya ko sayarwa a merchant shine merchant ya ɗauki abin ne sana'a, ya yi harkar biliyoyin kuɗi a cikin Binance ɗin. Wadda kuma ba merchant ba, wata in ka kashe nan wajen za ka saya ko za ka sayarwa wanda ba merchant ba, shi wannan wanin bai ɗauke shi sana'a ba, yana yi ne kawai a lokacin da ya samu dala a cikin Binance ɗinsa. Wani sa'in in za ka sayar wanda ba merchant ba, za ka samu nawa, watan delaying, ko ka je za ka saya a wajen nasa kuma baya online, kuma ka riga ka taɓa ad ɗinsa, dole sai ka jira mintuna sun ƙare kafin kai cancel ka nemi wani. Amfanin saya a wajen merchant kuma, kana dannawa insha Allahu one time da ka ga ya sayar ma ko ka sayar mar, baka da matsala, an wuce wajen. To yanzu bara mu amfani da merchant. To ya ka bar shi a kunna nan wajen, sai ka danna nan wajen da kake gani. Daga nan zai nuno maka iya adadin wa'inda za su siyar maka dala a halin yanzu. Za ka ga wani zai siyar maka ta wani tafi wani tsada, wani tafi arha. To sai ka zaɓi daidai da wanda ka gaya maka. Kana shiga ciki sai ka rubuta iya adadin amount ɗin da za ka siya a saman nan da kuke gani kamar haka. In ka rubuta a ƙasa ko nawa ka saka, za ka ga yana baka dala kaza gashi nan a ƙasa. Kai kuma ka kimanta daidai da kuɗin da aka siya da daidai dalar da kake buƙata. Daga nan sai ka danna, sai ya shiga da kai zuwa ciki. Waje na farko da zaka fara dubawa shine wajen da aka saka maka chat ɗin nan. In ba ku manta ba, a farko na gaya maka in za ka yi rijista ka yi da sunanka daidai da yadda yake jikin ID card ɗinka, kuma da yadda yake a BVN ɗinka da kuma bank ɗinka. Amfanin yin hakan shine, yanzu in kuka duba za ku ga wannan yana cewa baya harka da third party, watan wani daban kenan. Kamar yanzu misali account ɗinka sunan shi Ahmad Muhammad, sai kuma ya ga ka tura mar kuɗi da Mansur Salisu, to ko me za ka yi ba zai sau maka wannan dalar da ka je siya ba. Dama ya gaya maka ƙa'ida, baya harka da third party. Ko da account ɗin ƙaninka ne ko yayanka ne, bai yadda ka tura mar da wannan ba.
To kowane merchant ko kuma kowane mai sayar da dala da akwai iya abin da yake rubutawa a cikin chart ɗin. Yana da kyau in ka shigo ka fara duba wajen ka ga shi meye sharaɗansa. To daga nan shikenan, sai ka zo ka taɓa wajen da za ka yi payment, gashi nan kamar haka. Zai fito maka da account number da sunan mutumin da kuma sunan bank ɗin da za ka tura mai kuɗin domin ka sayi dala. Sai ka yi copying ɗin account number ɗin. Sai ka yi minimizing, ka je ka tura mar kuɗin. Inda hali kai amfani da mobile application wajen tura masa kuɗin, zai fi shiga da wuri. To yanzu bara na shiga cikin mobile app ɗina, gashi nan kamar yadda kuke gani. In ka zo ka sai ka saka sunan bankin da ka gani a can ɗin. Ni kamar yanzu nawa wannan na ga bankin Opay ya ce min. To sai in zaɓo Opay, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ƙasa kuma sai na saka account number ɗin nashi da na kwafo. To kun ga daga nan gadan sunan ya bayyana. Domin tabbatarwa ba in koma Binance ɗin in gani sunan ya zo ɗaya da wanda ya kamo mun. To gashi nan kamar yadda kuke gani, sunan ya zo shi ɗaya. To daga nan sai ka danna kai next domin ka saka adadin amount ɗin da ka sa za ka siya ka tura mar. Kar ko fitika ta saba a nan wajen. Yanzu in ka zo ka duba za ka ga a cikin Binance ɗin dama ka ce za ka sai na naira kaza ne, gashi nan kamar yadda kuke ga a nan a rubuce. To daidai da hakan za ka je ka rubuta ka tura masa. Daga nan ka danna an ka tura mai, in kuɗin ya shiga, sai ka zo nan ka taɓa domin ka sanar da mutumin cewar ka tura masa kuɗi. Daga nan sai ka jira na wasu 'yan mintuna. Shi kuma da zarar ya ga kuɗin ya shiga masa, zai zo shi ya danna ya turo maka coins ɗin da ka siya a wajensa, watan dalar da ka siya kenan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, already na ɗan sa bidiyon a sauri, gashi nan har ya turo min nawa kamar yadda kuke gani. To in ka dawo cikin Binance ɗin naka, gashi nan wajen overview ɗin nan, za ka ga kuɗin naka gashi nan ya hau kayan wajen, gashi nan kuma adadin yadda ka siya ɗin a ƙasa. To wannan bidiyon a nan zan tsaye da shi. A bidiyo na na gaba zan nuna muku yadda za ka sayi coin, kai trading ɗin shi, ka samu riba ko ka samu faɗuwa, saboda kun san harkan crypto ana samun riba kuma ana samun faɗuwa. Sannan zan nuna muku yadda ake staking, watan ka ajiye wasu dalolinka a wajensu, su kuma suke baka albashi zan ce ko commission kullum rana, wanda daga ƙarshe in ka ga dama za ka iya cire dalolinka da ka ajiye a wajen nasu bacin ribar da suka baka ma. Da dai wasu abubuwa makamantan haka da yawa a cikin Binance wanda na san in na nuna muku za su amfani mutane. Insha Allahu a bidiyo na na gaba zan nuna muku. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV. Ni ne naku Sadiq.